Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Yayyar jini kashi na 50. Jamilu ta ce, "Don Allah yanzu nake son na bar tashar nan," ta furta masa da sauri. "Baki da matsala, kawai ki hawa, ai saura mutum ɗaya. Yau ga wani tsoho can kila Kano zashi." Ya ƙarashe maganar tare da ɗaukar kayan ta ya sanya cikin boot. Sannan ya wuce gurin tsohon da yake tunkaro shi. Jamilu ganin motar ta tashi sai ta yi hamdala, zuciyarta cike da ɗokin za ta je ƙauyen da Magaran. Ta koya ƙauyen yake, sun canza, ina salama da sauran mutane. Tunanin mutanen da za ta gani ya cire tsoron da take ji a ranta. A nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Jamalu wayar ta kashe don ta san ana fahimtar bata a gidan za a ringa kiranta. Jamalu saboda gudun da motar take yi bacci mai daɗi ya kwashe ta. Don in har tana cikin mota ana gudu sai ta yi bacci. Bata farka ba sai da suka zo Kano. Mai motar ya tashe ta. Da sauri ta ɗauko kanta tare da miƙewa ta sauko cikin motar. Kayanta ta ɗauka ta tsaya tana jiran mai motar ya gama sallamar mutane ya sanya ta a motar da Magaran. Sai da ya gama sallamar kowa sannan ya sanya ta a cikin motar. Jamalu sai ta ji wani irin farin ciki sosai, gani take kamar har ta isa can. Sun yi tafiya mai nisa, duk ta ƙosa su isa, musamman yadda hanyar babu kyau. Tana ta kallon hanyar da tunanin ina ma a ce Allah zai sanya ta karatun soja ta fara aiki, sai ta gyara musu hanyar da gwamnatin ta kasa, duk da ta san haƙƙinta na yin haka. Kafin su isa ta gaji, don har 'yan ramatai ga motar babu kyau, haka ma hanya, sannan saboda ɗauki ko ruwa bata tsaya ta siya ba. Tana zaune tana kallon hanya, zuciyarta cike da bugu da tunanin halin da kaftin zai shiga in ya fahimci ba ta nan. Zuciyarta ce ta buga cikin tsoro da ta yi tunanin to in ya fushi ya biyo ta fa, ko kuma iyayensa suka ce ya sake ta. Sai ta girgiza kanta cikin hawaye tana addu'ar Allah ba zai sanya hakan ba, domin a yadda daɗi yake nuna ƙaunarta da wuya ya sanya shi haka. Ganin an fara doso ƙauyen da Magaran ya sanya ta kama ƙarfen motar ta riƙe sosai tana hawayen farin ciki. Shekaru nawa rabanta da ƙauyen da mutanen ƙauyen. Tunanin kakata ne da rayuwar da suka yi faɗo mata, sai kawai ta ji hawaye yana zubar mata. "Ubangiji ya ji kanki kakata ne, haƙiƙa kin nuna min ƙauna," ta furta tana share hawaye. Dariya mai kama da kuka ta yi ganin an zo tashar da suke kawo abinci. Tun kafin ya fakin kwafi ta fara ƙoƙarin fitowa. "Yau hajiya an zo, kowa ya fito," ya furta tare da kashin motar. Jamila da sauri ta sauko ta ɗauki jakarta da sauran kayanta. Mai akori kura ta sanya wa kayanta sannan ta bi bayansa. Kallon ƙauyen take yi tana tuna wasu abubuwa. Abubuwan na da mata nata maimarin da kakata ne. Wasu irin hawaye suke sauka kan kuncinta. Rayuwar da ta yi a ƙauyen ya ringa da mata. Wani ta murmushi, wani hawaye. Hawayen da ya wanke mata fuska. Tana tafi tana kallon ƙauyen da aka ɗan samu wasu canji a cikinsa, kamar wutar nefa da kuma hanya da aka ɗan yi masu ciko. Musamman rafinsu da in lokacin ruwa ya ba a wucewa. Sai ta ga an gyara har an yi gada ana wucewa. So take ta ga ko za ta iya gane gidansu, sai kuma ta fara ganin wautar kanta. Don a tunaninta ko tsufa ta ba za ta manta gidan da ta yi rayuwa da kakata ne ba. Tana tafiya tamkar mai jin bacci. Ta fara hango gidan, wasu yara biyu suna wasa da ƙasa, sai kuma wata mace da take sheƙe waken dawa. Zuciyarta ce ta karye sai kawai ta fashe da kuka sosai. "Wayyo kakata ne, na kewarki," ta furta tana kuka yayin da take jin kamar in ta shiga gidan za ta ganta, musamman a ƙofar ɗakin da take yawan zama. Domin Jummalo ta sha bige ta in ta takalo faɗa za ta shige ciki, amma ba shi zai hana ta ƙara zama ba. Wasu mata su biyu za su wuce suka ga mace yar birni kyakkyawar gaskiya kusa da gidan tana kuka. Tsayawa suka cikin mamaki, ko yana tunanin ina ma a ce su ne. Kallon da suke sosai cikin sha'awa, musamman yadda fatar take sheƙi, jiki duk madara, ga kuma kaya masu kyau da ke jikinta. Tsaya suka suna kallon ta ganin yadda ta rungume gidan tana kuka sosai. Sai suka cika da mamaki da tunanin wace ce ita. Jamalu ko kuka sosai take tana tuna kakata ne. Sai da ta kuka mai santa sannan ta miƙe ta share hawaye. Turale ɗinta ta ja tana tunanin gidan wa zai zama masaukinta. Ita da lokacin da tana nan ta buwaye kowa a garin. Ita da suka yi mata korar kare, domin abin da suka yi mata har ya fi korar kare. Ita da mutanen ƙauyen su suka ɗaure ta kamar wata saniya aka bar ƙauyen da ita. Ganin matan nan biyu suna kallon ta sai ta nufi gurin su ta yi musu sallama. Da sauri suka amsa, kowa tana son ita za a tambaya. Sai da suka amsa ta kalle su da kyau. In ba ki zo fuska take mata ba kamar tsahara da lantana. Ganin ta yi shiru sai ɗaya daga cikinsu ta ce, "Baiwar Allah, Allah masu garkuwa da mutane suka sato ki daga birni suka ije ki a ƙauyen nan." Cikin tsananin mamaki da farin ciki Jummalo ta ce, "Tsahare?" Da sauri wacce aka kira da Tsahare ta kalle ta cikin rashin sani ta ce, "Baiwar Allah, a ina kika san sunana?"
Ba ki gane ni ba, ni ce fa Jimmalo jikar kakata ne, ta farta cikin ƙaraji tana kallon su. Jimmalo, Jimmalo, me? Suka haɗa baki gurin faɗin haka a cikin tsananin mamaki. Wallahi ni ce, Jimmalo ce jikar kakata ne da kuka yi min korar kare a ƙauyen nan. Salati suka ɗauka a cikin tsananin mamaki, domin sun fara gaskanta ita ce gane da ta san sunansu. Wai da gaske Jimmalo ke ce jikar kakata ne? Wallahi ni ce Tsahare, ina Bintota da Balki? Jin waɗanda ta tambaya sai kawai suka rungume ta cikin tsananin mamaki da murna. Abin duniya baya karewa ne Tsaharatu. Yanzu Jimmalo ke ce kika dawo haka kamar wata balarabiya? Wallahi ni ce, ya kuke? Kowa lafiya lau. Ashe za ki ƙara waiwayar mu? Zan waiwaye ku mana. Ai mutum baya manta tushensa. Duk abin da kuka yi mani ina ƙaunar ku a cikin raina. Ina mai gari? Ta furta tare da kawar da mamakin su. Oh, duniya kenan. Mai gari ya mutu fa, yanzu an naɗa sabo. Bayan tafiyarki, mun yi kewar ki Jimmalo, mun yi kuka sosai na rashin ki. Allah sarki, ni ma na yi kewar ku. Alakin ya aure Jimmalo? Lantana ta yi mata tambaya tare da riƙe hannunta. Har ta buɗe baki za ta amsa musu sai ta tsinci kanta da faɗin, kin san ina son soja? Eh, kin samu aikin ne? Don yadda na ga kin kyau na san kin yi boko. A'a, mijina ne dai soja. La, ashe kin auri soja. Ikon Allah, a ina kuka haɗu? Dariya ta da mamakin tambayar. Wannan wanda ya taɓa zuwa nan shine mijina. Kar da ki gaya min sojan nan wanda ya tsane ki, ke ma kika tsane shi. Zahra ta tambayar da cikin mamaki. Eh, amma yanzu muna son junanmu sosai. Ikon Allah, yayyar jini ta zama soyayyar jini kenan. To ina yake? Zahra ta furta tare da kama bakinta. Ya tafi wani aiki ne, amma yana nan zai so. Ta tsinci kanta da killa musu wannan ƙaryar, sai kuma zuciyarta ta fara bugun in ya ƙi zuwa fa. Mu je Jimmalo, mu je gidana, sannan na kai ki gidan innarmu. Na san kin yi aure, Jimmalo ta tambayi Sahare. Eh, ni aure da yara uku. Saurayin ki Lado, wanda kika yi wanka da ruwan kwata na aura. Dariya Jimmalo ta tana tuna ranar da ta yi masa wankan. Ikon Allah. Allah ya ba ku zaman lafiya, ta furta tare da mamakin haihuwa uku da ta ce ta yi. Ya sa ta rame ta fita hayyacinta. Suna tafi duk sun riƙe ta suna hira. Duk inda suka wuce sai an yi shelar Jimmalo ce jikarta ne. Kusan ƙauyen sai suka bar abin da suke yi suka rugo zuwa ganin jikarta ne. Mamaki sosai suke gani yadda ta yi kyau ta zama kamar wata balarabiya. Gidan Zahara suka je ta kawo mata ruwa, zuciya ta cike da fargaba ba za ta iya sha ba. Amma buga mamakin ta sai ta ga ta ɗauki ruwan ta sha, sannan ta kalle ta ta ce, yunwa nake ji, don Allah ki samo min mai sai da abinci na siya. La Jimmalo, za ki iya cin abincin ƙauyen nan? Me zai hana? Kar fa ki manta, a nan na girma. Jikinta na rawa ta miƙe tare da ɗaukar kwano da murfi ta fita. Ganin haka Jimmalo ta ce, ga kuɗin baki karɓa ba. Kai haba dai Jimmalo, sai ka ce ba ke ce ba. Ai ina tunanin ko wani kika zo da shi, shi zai ci arziki na siya mishi abinci. Murmushi dai ta fasa ciro kuɗin, tana tuna rayuwarta da suka ya baya domin ta sha mata burush da yashi. Bata jima ba ta dawo riƙe da kwano. Jimmalo, dambu na gidan Kalange da suya miki, tana lokacin da muna 'yan mata muna son ci. Da sauri ta ɗauki kwanon ta buɗe tana murmushi. Hakika na yi missing ɗin dambun nan a lot. Dan duk da momi ta iya dambun sai na tuna shi. Oh Jimmalo, ina ma a ce kakata ne za ta dawo gidan duniya ta ganki. Wai yau ke ce kika zama haka? Har yaren nasara kike haɗawa in zaki magana? Yadda ta yi maganar riƙe da baki ya bata dariya. Ni kaina ina mamakin yadda canjin rayuwa ya zo mini. Amma kin san babu yadda Allah baya tsara wa rayuwa gabawa. Haka ne kuwa, Ubangiji shi yake da wannan ikon, domin ko a mafarki haka ce mini zaki da haka zan karyata. Ga kin aure miji dan birni kuma mai kuɗi. Hukuncin Ubangiji kenan. Shi yasa babu kyau don wani mutum yana aikata zunubi a yi ta zindan shi, domin a duk lokacin da Allah ya so sai ya tuba. Tabbas na ɗauki darasi in na duba rayuwarki. Suna ta hira tana cin dambun har ta ƙoshi ta wanke hannu. Da huta mu je na kai ki gidan innata, dan yau za ga ya zami kaf gidajen ƙauyen nan don su ga abin mamaki. Kai Tsahare, bari na huta mana zuwa gobe ma je. A'a, gara mu fara yanzu. Da yadda kika yi wannan kyau da wuya sojan ki ya barki ki daɗe. Gaban ta ya faɗi jin abin da ta ce. Tunanin kaftin ya bijiro mata a rai. Sai dai tunanin kawar da haka ta yi dariya ta ce, duk da haka gidanku kawai za mu je gobe na yi yawa. Miƙewa suka yi suna tafiya suna hira. A lokacin da suka shiga, innar Sahare tana zaune tana gyara kalwa da take daddawa da ita. Jin sallamar Sahare ya sanya ta ci gaba da aikin da bayan ta amsa ta ce, yau gara da kika zo, ki ɗauki yaran ki sun ishe ni da kuka, musamman Sabitu. Kai inna, har ina shirin kawo Fatsima yaye, ba zan karɓa ba, sai ki kaiwa kakarsu. Ai tunda ne miki na muku tari na gama. Ina da baƙuwa nake fa, ta furta tana kallon ta, ko za ta gane ta. Baƙuwa kika sannu shigo.
Ta furta tare da ɗago kanta. Ganin mace kyakkyawa sai ta kalle ta kamar tana son tana fuskar, sai kuma ta juya ta ce, "Ina kika samu 'yar gayu? Yanzu baki gane ta ba?" Ta yi mata tambayar yayin da zuciyarta ta fara tunanin son ta na fuskar. "Ban gane ta ba, wace ce?" "Ni dai a iya sani na babu wacce kika sani a birni." "Ina wuni?" Jamalo ta furta tare da neman turmi ta zauna ganin bata gane tan ba. "Lafiya lau baƙuwa," ta furta tana ƙara kallon ta. "Ko da yake ban ga laifinki da kika kasa gane ta ba, don ko ni da nake aminiya kuma ƙawa a gare ta ban gane ta ba ba. Kai sai sanya ni kike ina ƙara shiga duhu tsahari. Inna Jummalo ce jikar ta ne." "Kai ki bari don Allah. Jummalo jikar wa kika ce?" Ta furta cikin tsananin mamaki. Ke ma kiyaye mamaki sosai a lokacin da ta gaya min, ni kaina na ƙaryata a farko. Inar Zahare sai ta ci da mamaki, ta kama hannu da ta ce, "Wai da gaske ne ko zolaya ta kike?" "Da gaske ne inna, ni ce kuma gaskiya take gaya miki." Hannu da ta saki tare da ƙara rabka salati sai ta rungume ta. "Yanzu ke ce Jummalo kika zama haka?" "Ni ce inna." Sai kawai ta fashe da kuka ta ce, "Ina ma ana tayar da mamaci, yau da ta ne ta sha ruwan mamaki. Jummalo da ta gagari kowa yau ta zama 'yar birni, ta yi hankali da nutsuwa." Zahara ta ce, "Aiki yi wannan mamakin, ni ma haka ne ta yi," cewar Zaharan tana gyara hijabi. Jummalo dai tana zaune tana kallon su ba tare ta damu da warin da dawa da take sanya mata ba, domin lokaci-lokaci sai ta rungume ta ta ƙara fashewa da kuka. "Hala a ƙasar waje kike zaune da mijinki?" Ta yi mata tambaya tana kallon ta jin ta yi aure. "A'a, amma muna zuwa." Oh Allah! Jummalo ta zaga duniya. Ganin kuka da murna ba zai ƙare ba sai Tsahara ta kalli innar ta ce, "Bari mu je gidana ta huta. Amma anan za ta kwana ko tunda babanku baya nan, kin ga sai mu kwanciyar mu." "Eh, in dare ya zan rahota, amma sai baban su Muntari ya dawo za mu da ita." "Ai da ma na san dole sai hakan. Jummalo da Tsahara haɗin Allah, ai faɗa a shirya." Dariya suka yi, sannan Tsahara ta riƙe hannunta za ta fita. "Bari na kaɗa miya na aiko mata da tuwon dawa, duk da cewa ba lallai ta ci ba dai." "Zan ci inna, zan ci, dan yau so nake na ci duk wani abin da zai tuna mini da rayuwar da muka yi da kakata ne." Da ya saurin faɗin haka sai kuma hawaye wanke mata fuska. "Dole ki kuka in kika tuna, domin ke da Tani kun bar tarihi a duniya. Tani ta so ki fiye da 'ya'yanta da suka haife ki. Halaccin kawai da zaki mata shine addu'a, don yanzu ta fi buƙatar ta fiye da komai." "Haka ne, Allah ya mata rahama," ciwo Tsahara tana share mata hawaye. Jummalo hawayen ta ƙara sharewa, abinda inda ta gaya mata tabbas abinda kakata ne take nema kenan. Shi yasa in ta koma birni take son ta ƙara dagewa ta nemi ilimi, ko don ta ringa karanta Ƙur'ani sosai tana nema kakata ne gafara. Kafin su fita mutane sun cika ƙofar gidan, matan kuma sun shigo ciki, kowa burinsa ya ga yadda Jummalo jikar ta ne ta koma. Tun tana murnar ganin su har ta ji kanta ya sara, damuwa ta fara mata yawa, musamman damuwar kewar kaftin, saboda bata taɓa tunanin za ta yi tunanin son in ta bar shin ba, amma gashi tun kafin a je ko ina ta fara yin da na sani. Bayan ta ci abinci ta kwanta don ta huta, amma sai ta kasa bacci, yayin da zuciyarta ta tafi bulaguro. Kaduna, Kaftin bai dawo ba sai yamma lis. Tun kafin ya dawo yake gwada lambar Jummalo yana son ya ji muryarta, amma sai dai duk wanda ya kira bai samu. Mamaki sosai ya ji wayar ta kashe don ya san a gidansu ba a rashin caji. Tun daga wuta nan ba wani ɗaukewa bare kuma ga sola. Ganin yamma ta yi bai same ta ba sai ya kira lambar Nusaifa. Cikin sauri ta ɗauka tare da yin sallama. "Nusaifa, ina Sofi ta shiga? Ina ta kiran lambar ta bata tafiya. Kamar tana ɗakinta tana bacci, saboda ko da na dawo ban ganta ba." "Ok, tana fat ɗina kenan?" Ya tambayar cikin damuwa. "Eh, kamar haka, dan na duba cikin ɗakin mu bata nan. Da na yi momi magana sai ta ce kamar tana can tana bacci." "Don Allah ki ce ki tashi ta, ki ce ta kunna wayarta," ya furta cikin damuwa. "To yaya?" Ta amsa tare da miƙewa. Nisaifa za ta fita, momi ta kalle ta ce, "Ina zaki Nisaifa?" Momi da take ɗauke da jug na kunaya ta furta. "Momi, zan ga Safiya sako ne, ga kaftin ya kira." "Ok, amma in har bata tashi ba ki bari kar ki tashe ta, saboda na lura fa kamar laulayin ciki bacci yake sata." Dariya Nisaifa ta ce, "Ai momi kin kusan yin jikoki." Jin abin da ta ce sai ta dariya kawai. Da ta isa ƙofar ɗakin, ganin ɗakin a buɗe sanya ta tura ta shiga tana faɗin, "Anti Sophie," ta furta da muryar tsokana, da wani lokacin in tana son ta tsokane ta su yi faɗa haka take ce mata. Jin bata amsa ba sai ta tunanin ko tana bayi, turus dai ganin ta jima bata fito ba. "Anti Sophie," ta furta tare da ƙwanƙwasa bayin. Jin shiru alamun babu kowa sai ta tura bayin. Mamaki sosai ya kama ta ganin bata a ciki. "A'a, ina take?" Ta furta yayin da zuciyarta ta buga.
Fara duba ko ina ta yi, amma bata ganta ba. Ganin haka sai ta fara zargin wani abu. Amma duk da haka sai ta fito. Zuwa tsakar gida ta yi tana duba harabar gida. Garin babu ita ta ƙarasa gurin baba mai gadi. Yake zaune yana kallon ta yana yan dube-dube. Hajiya Nafisa, mai kike duba? Ko kuɗi kika yar? Kira ta da wannan sunan don haka yake kiranta. Dan tsaki ta ja ta ce, "Baba, matar ya kaftin ne nake nema, Safiya." Ikon Allah, kuma ban ganta ba nima, ko da yake kin san Hajiya ta aike ni na je tasha na karɓo mata sako da safe. To ko ta fito ta shiga makwabta? Kai, anya bana tunanin haka, saboda Safiya bata san kowa ba, kuma ita bata wani shiga makwabta. Oke, kila ta fita ne siyo wani abu ko? Nusaiba ta juya ciki jiki a mace daidai lokacin da kaftin ya kira. Cikin sanyin murya ta daga. Kaftin rufe ta da faɗa tana ɗauka. "Nusaiba, tun yaushe na aike ki amma kin kasa zuwa? Kina nan kina yin wannan TikTok ɗin da na hana ki ko?" A'a yaya, na duba ko ina amma babu Anti Safiya, kamar ta fi. What? Ta fita? Ta fita ta je ina ba da izini na ba? Ya tambayar cikin fushi. Ya kaftin, ban sani ba dai, amma babu ita a cikin gidan nan. Ta farta da sauri ganin yadda ya daka mata tsawa. Idan za ki je ki ƙara duba, ki je ki duba, musamman inda take yawan zama a harabar gidan. Duk na duba fa ba ta nan. Oke, ga nan zuwa gidan. Kashe wayar yayi tare da sauke na nauyin rajin zuciya. Ya miƙe yana safa da Marwa ya shafa kansa. Ina Sofi ta shiga? Gabansa ne ya mummunan faɗuwa don irin kayan da ta ɗiba da za su zo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kar da yarinya na guduwa ta yi. Yi wa kansa tambayar cikin tashin hankali. Kai, no, Sofi ba za ta gudu ta bar ni ba. Domin a duk lokacin da na kalli ƙwayar idanunta ina hango soyayyata a ciki. Ya furta cikin ƙarfafawa sai ya miƙe ya ɗauki makullin motarsa. Gudu sosai yake har ya isa gida a lokacin. A cikin gidan sai face ta shiga ciki, Momi ce ta kalle ta tace, "Kin ganta hala bacci take yi?" "Momi, Safiya bata a gidan nan fa." "Ban gane ba, me kike faɗi?" Momi ta furta cikin mamaki. "Wallahi bata a gidan nan, sai dai in ta fita. Anya akwai inda za ta je kuwa?" Cewar Momi. Shi ne abin mamaki. Mu je dai mu ƙara dubawa. Ok, mu je to, amma bana tunanin fa tana ciki. Tare suka je har da Ummita suka duba. Amma ƙaura da wamba dai babu ita. Cikin mamaki da damuwa Momi ta ce, "Kar da yarinyar nan ta tafi Zaria, don na san za ta iya. Ni ma tunanin da nake yi kenan," cewar Ummita. Amma da ba ta yi wayo ba, in tana son zuwa ba sai ta yi mijinta magana ba? Ai na san ba zai ki ba. Wataƙila ta yi masa yaƙi kai ne shi yasa. Suna wannan tararrabin Daddy ya horn, mai gadi ya buɗe masa. Ganin su a tsaye bayan ya shigo tare da ƙarasuwa da suke. Sane da zuwa Daddy, suka haɗa baki gurin faɗin hakan har da Momi. "Yawa sannu ku, lafiya na gan ku a tsaya nan?" Ya furta yana kallon su. "Safiya muke nema, amma ba mu ganta ba fa." "Safiya, ina za ta je tana cikin gidan nan? Don da safe fa mun gaisa. Mun yi tunanin tana sashen kaftin ne. Ashe tun safe ba ta gidan nan. Ikon Allah, ta ko Zaria ta je. Tunanin mu kenan mu ma. Bari mu duba kayanta. In ta ɗauka tabbas tana Zaria. Yau waje ki duba ni Saifa." "To Daddy," ta furta tare da juya. Tana zuwa ta duba amma babu jakarta. Da sauri ta dawo ta sanar musu. Kai, amma yarinyar nan bata kyauta ba. Kawai don tana son zuwa Zaria sai ta tafi ba tare da tambayar miji ba. Ai yanzu ita ba yarinya bace da za ta ringa shashanci. Safiya gaskiya ta yauta, har yanzu bata gama sanin darajar aure ba fa. Kira ta Momi, ya ce sannan suka shiga ciki. Ko da Momi ta kira anti sai ta sanar mata da bata zo ba, da rabanta da ita tun da ta je gidanta. Mamaki sosai suka yi sannan ta kashe wayar suka zauna cikin damuwar inda ta je. Ko kaɗan ba su yi tunanin za ta je da Magaran ba. Shi ko kaftin cikin sauri yake tuƙi a hanya ya kira anti wacce take zaune a falo tana kallo. Ganin kiran sai ta aje kwaɗon zogalen da take ci ta ɗauka. "Kaftin na Safiya, ba da kanka a sare." Murmushi ya sai ya gaishe ta, ta amsa cikin murya tsokana. Yi mamakin bata ce masa Jimmalo ta zo ba har suka gama maganar. "Anti, mutuniyar ki ta zo Zaria ne?" "Wai wai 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 wa Safiya? Kasan ba za ta zo ba yanzu, ni da ita ko gaisa fa ba ma yi." Gabansa ne ya faɗi ya ce, "Safiya ba ta gida fa." "Ba ta gida? Ina ta je? Kuma ka kira wayarta?" "Wayarta aka kashe anti, sannan duk an duba a bata gida. Bata zo nan ba dai. Ila ko ta je siyan wani abu waje, musamman awara, ka santa da son awara." "To anti, zan duba. In za ta fita, in bata ɗauke ni miji ta kira ni ba, ta sanar min, ai ta gaya mutanen gidan da suke matsayin iyayenta." "Kamar baka san Safiya ba. Kai ta nuna mata fushin ka dai. In ta shirme za ta daina. Oke?" Ya furta cikin takaici tare da furzar da numfashi mai huci. Sallama ya mata ya kace ba tare da ya ci komai ba. Don shi damuwar inda ta tafi ya fi damunsa. Tun da kaftin ya ji bata Zaria sai hankalinsa ya ƙara tashi.
Tunani ya fara inda ta je, amma duk tunaninsa ba bai kai cewar za ta je Damagaram ba, don a tunaninsa ba za ta iya zuwa ba. Nan ba ta yi ƙara kira har zuwa lokacin a kashe. Kashe wayar yayi tare da jefa ta zuwa bayan kujera. Yana shigowa cikin gidan ya kashe motar ya shige ciki. Ganinsa a tsaye cikin damuwa sai ya ƙara masa damuwar da yake ciki. Ganin ya shigo sai suka nufe sa cikin damuwa, har yanzu ba san inda take ba. Daddy ya masa magana cikin damuwa. Daddy, ni ma ba ban sani ba, wayar ta a kashe. Ya furta cikin sarewar gwiwa. Kar da yarinyar nan Damagaram ta koma. Gabansa ne ya fara jin abin da ya ce, duk da ya kamata ya wannan tunanin fa, amma baya son ya gaskata hakan. Saboda me za ta je Damagaram? Daddy, a tunanina na kasance husband material a gare ta. Daddy, duk abin da take buƙata ina mata. Ganin yadda ya maganar sai Daddy ya ƙarasa gurin sa ya kama shi ya zaunar da shi. Be a man mana. Ba wai ina cewa ta tafi can ɗin ba ne, ina tunanin ko ta tafi ne, amma babu wanda zai kalli yadda kake zama da ita ba tare da ya fahimci kana son ta ba. Yes Daddy, I really love her, but in har da gaske ta gudu Damagaram don ba ta son zama da ni, I think I will do what she wants. Inda vice take so, I will make that possible. Subhanallah, kar ka ƙara cewa haka. Ai auren ku babu saki sai mutuwa. Akwai Daddy, in dai ba ta so na zan sake ta. Ni namiji ne wanda nake girmama soyayya, in ba ta ƙaunata ba zan tilasta mata ba. Yanzu dai a maganar inda take a san tana ina. Mami ta ce, in har ba ta a Zaria tana Damagaram. In tana can dole mu je gobe mu dawo da ita. Ba zan iya bari sai gobe ba. Alhalin ban san ko tana can ba. A yau zan je Damagaram Daddy. Zan je, in har tana nan zan dawo da ita. Amma kuma zan sake ta. Kun zama iyayenta. Safiya za ta zauna a gidan nan ko da babu aure a tsakaninmu. Duk wannan maganar bata taso ba kaftin. Ka bari zuwa gobe ma je mu dawo da ita tare, cewar Daddy. Gani yana girgiza kansa Mommy ta ce, kaftin ka bari sai gobe. Ba zan iya ba, a yau zan je kwamin dare, kuma yanzu akwai sauran lokaci. Tafiyar dare ce ba na so, ka san yadda hanya take ga 'yan bandit. Daddy, ba zan iya kwana ba tare da na san halin da take ciki ba. Ka dai bari zuwa gobe sai ka je, lafiyarka ta fi komai, cewar Mommy. Miƙewa ya kalli agogon sai ce, don Allah kar ku hana ni zuwa inda take. To, tunda kana ce sai ka shirya, amma da dare ba za ka tafi ko? Daddy, zan iya tuƙi insha Allahu, zan kula da kaina. Shiru ya cikin damuwa sannan ya ce, to ka kula, Allah ya tsare, amma don ka matsa ne, kamata ya mu je tare. Zan je ni kaɗai, ku min fatan isa lafiya. Addu'a suka yi masa Mommy har ta shafa masa kai, sannan ya masa sallama ya fita. Ɗakin sai ya shiga cikin damuwa ya ɗauki kaya kala ɗaya da abin da yake buƙata ya fice. Mota ya shiga, bayan ya shiga ya addu'a ya fara tafiya. Ba tare da tunanin halin da ya shiga a lokacin da ya fara zuwa ƙauyen Damagaram ba, burinsa kawai ya je ya same ta a can. Gudu yake sosai, dama yana da gudu ga kuma halin da yake ciki. Ako cikin ƙanƙanin lokaci sai gashi ya kusa isa garin Kano. Kano jalla babbar Hausa. Kano ta daba ci gari ko da mai ka zo an fika. To masu sauraro, bara mu dakata nan kafin mu ji isar kaftin Damagaram, dan daga shi dai a Kano zai kuma samu hanyar da za ta sada shi da Damagaram. To ya za ta kaya? Me zai faru? Yana isa lafiya ko wani abu ne yake samun sa? Wannan cijewar da ya yi da alamun dai akwai rana a kaba da ya tilasta na tafiya. Duk da iyaye sun yi fatan alkhairi, za mu ji me zai wakana. Ya Safiya za ta ji idan bai iso ba? Ya Safiya za ta kasance idan ya iso? Za ta turje ko za ta biyo shi? Duka dai wannan yana a gaba. Allah ya sada mu da alkhairi masu sauraro. Bisalam.